Alkawarin biyan albashi a kan kari dai ya samo asali ne tun a lokacin zawarcin ƙuri'ar talakawa da aka yi a shekara ta 2019. Alkawarin dai ya tabbata ne a ranar 29 ga watan Mayu baya ga rantsar da Fintiri a matsayin gwamnan jihar Adamawa. Ya kuma cika alkawarin kamar yadda al'umma ke gani a baya. To sai dai sama da shekara ɗaya da watanni kenan ma'aikata a jihar Adamawa ke yin rangajin samun albashi a kan kari. Fintiri da ke zama gwamnan jihar Adamawa ya yi alkawarin biyan albashi ne tun kafin wata ya ƙare.
Mu biya albashi ko ranar 25 ga wata.
Ko da a baya-bayan nan gwamnan jihar Adamawa Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri na biyan albashi ne tun a wata na kwanan 22, 23, 24. To sai gashi rashin samun albashi a kan kari ya janyo wasu daga cikin ma'aikata na ta yin rubutun shagube a shafukan sada zumunta, inda ko mabiya bayansu kuwa ke ta bayyana ra'ayoyinsu mabambanta juna a ƙarƙashin tsarin albarkacin baka. Yayin da Muryar Arewa ta zaƙulo wasu bayanai da ake wallafawa a shafukan sada zumunta na Facebook, mallakar wasu daga cikin ma'aikatan jihar. To ko menene sojojin baka na gwamnatin jihar Adamawa ke faɗi kan wannan batu? Al'amarin dai har zuwa yanzu tsit suka yi. To a wani ɓangare kuwa Honorable AA Lawan Uba da ke mai da martani kan wannan lamari.
Na farko dai, alal hakika abin da kake magana a kai, mu ma haka muke gani. Kuma na san dai ma'aikaci a jihar Adamawa zai wuya a ce ya sa kansa a cikin irin wannan abubuwan da ake yi. Domin gwamnatin jihar Adamawa, idan ma'aikatan jihar Adamawa ba su yaba mata ba, ba za su kushe mata ba. Idan ba a manta ba, watan da ya fita, mai girma gwamnan jihar Adamawa ya biya albashi a jihar Adamawa a lokacin da ya saba biya, kuma a kan lokacin da ya yi alkawari zai ringa biyan albashi ga al'ummar jihar Adamawa. Amma ya kamata a tuna cewa wasu wuri sun samu kuɗi, wasu wuri ba su samu kuɗi ba. Me ya haifar da haka? Domin rashin albashin watan da ya fita ya shafi duk ƙasa ne baki ɗaya, ba sai jihar Adamawa ba. Kuma da sun san irin gwagwarmaya da shiga da fitan da mai girma gwamna ya yi kamun ya samu kuɗin da zai biya bashi, wallahi tallahi da za su jinjina masa kuma da za su yaba masa. Amma a wannan watan sai aka zo aka samu akasi, ba a samu kamar yadda aka saba ba. To shi ɗan adam ya kamata a gane ba a kulle yau mai ɗan tara yake, ba zai taɓa cika goma ba. Mai girma gwamna daga ran da aka zaɓe shi ya alkawari ga lokacin da zai ringa biyan albashi. Kuma tun da ya zama gwamna har zai cika shekara 2 yau, ko ka zance ya kusa cika shekara 2 a kwanan nan, bai taɓa tsallake ɗin da ya yi wa al'ummarsa alkawari zai ringa biyan su albashi ba. Sai kawai kwatsam rana ɗaya, wata ɗaya daga cikin watanni 18 ko 19 zan ce, ko in ce watanni 20 aka tsallake daga kan lokacin da ake biya zuwa wani lokaci, shine kawai za a tashi ana ta maganganu ana ta yayaɗawa. To ina so mutane su gane cewa wannan maganganu ne 'yan adawa. Don halattaccen ɗan jiha, halattaccen kuma ɗan jam'iyya, halattaccen ma'aikacin gwamnatin jihar Adamawa ba za ka taɓa ganin ya yi wannan ƙorafin ba.
Yanzu haka dai ma'aikata sun zura idanu tare da miƙa wa Allah lamarin. Baya ga irin matsin lamba da ma'aikatar gwamnati ke fuskanta a gun 'yan kasuwa na cewa su biya bashin kuɗin da ake bin su don a yi wata sari saboda sallah ya gabato ga mai rai. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkwala, sashen Hausa na Voice of Arewa VOA.